Babbar magana, Sheikh Zakzaky tare da matarsa sun maka shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a kotu. Shugaban 'yan Shi'a na Najeriya, Sheikh Ibrahim Zakzaky tare da mai ɗakinsa, wato Malama Zina, sun maka shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a babbar kotun ƙasa domin neman wasu haƙƙoƙi da suke ganin an danne musu.
Baby girl, you know say now you are the wait for.
Wannan dai wani al'amari ne da ya daɗe da faruwa, wanda gwamnatin Buhari ta kama Sheikh Zakzaky tare da matarsa Malama Zina, inda suka sha zaman kurkuku tsawon shekaru.
Ke ce a raina.
To a halin yanzu dai tuni Sheikh Ibrahim Zakzaky da matar tasa Malama Zina sun maka gwamnatin Najeriya a babbar kotun ƙasar don ƙalubalantar ta kan ƙwace musu fasfo ɗinsu da hukumar jami'an tsaro ta farin kaya ta DSS da Attorney General na ƙasar suka yi.
She say she's single, baby na anytime when
Sheikh Zakzaky da Malama Zina ta bakin lauyan da ke wakiltar su Mr. Femi Falana sun bayyana wa kotu cewa an yi wa fasfo ɗinsu gani na ƙarshe ne a hannun hukumar leƙen asiri ta Najeriya, kuma hukumar ta musanta cewa suna hannunta.
Na lalle, da ni da ke ai mun dace.
Tuni dai malamin da matar tasa suka ayyana cewa fasfo ɗin nasu sun ɓata, sai dai da suka yi ƙoƙarin sabuntawa a ofishin hukumar shige da fice, an shaida musu cewa hukumar DSS ta dakatar da fasfo ɗin saboda ana gudanar da bincike a kansa.
Ke ce a raina.
Sheikh Zakzaky da matarsa sun buƙaci kotu ta tirsasa hukumomin su sakar musu da fasfo ɗinsu ko kuma a ɗage dakatarwar.
Ke zan aura, ki zo mi rawa.
Haka kuma sun buƙaci kotun ta sa hukumomin su biya su naira biliyan 2 a matsayin diyya don ɓata musu suna da shiga haƙƙinsu da aka yi.
You know I'm waiting. Baby, pass me your loving. Anything.
Sannan kuma sun ce karɓe musu fasfo ɗin barazana ce ga rayuwarsu tunda an hana su fita daga Najeriya don samun kulawar likita a asibiti.
Ga biliyan na baki, ki yi smiling sai ki yi shopping.
Kafin fitowar Sheikh Zakzaky da matarsa daga kurkuku, wata 'yarsu mai suna Suhaila ta taɓa yin magana akan halin da iyayen nata suke ciki a cikin kurkukun, inda ta yi maganar cikin yanayin tausayi da tausasawa, kuma ta bayyana hakan ne a lokacin da BBC Hausa suka yi wata tattaunawa da ita.
Ke ce a raina.
Yanzu kuma za mu dawo muku da wannan magana ta Suhaila 'yar Sheikh Zakzaky domin wanda bai saurara bai saurara.
Sunana Suhaila Ibrahim, yarinyar Malam Ibrahim Zakzaky da Malama Zina da suke tsare a hannun gwamnati yanzu tsawon kwana sama da 2,000. Wato ana neman kusan shekara 6 kenan. Ta zan ce rayuwarmu a wannan kwana 2,000 da aka yi da aka share da riƙe su da wahala kuma tare da tashin hankali da kuma matsar da abubuwa da yawa tattare da shi, saboda ko kawai ana zaune kalau a ce lafiyansu kalau sai ya zama mutum an raba shi da iyaye, ba za ka iya zuwa, ba za mu iya zuwa mu gansu ba, sannan ba za mu iya, su ma ba za su iya samu su gan mu lokacin da suke so ba, ba za mu iya magana da su lokacin da muke so ba, ba za mu iya kulawa da su ba yanda muke so. To abu ne na tashin hankali, balantana kuma ma an kawo hari ne aka raunata su, sannan aka ɗauke su aka riƙe su, sannan duk tsawon wannan lokacin ba a ba su kulawan da suke buƙata ba na abin da ya shafi lafiyarsu. To akwai tashin hankali, duk da mu muna waje amma muna tunanin halin da suke ciki ko da yaushe. Kuma to shi kuma batun ganin su, ana samu ana ganin su. Kwanakin bayan nan dai musamman kusan shekara ɗaya da wani abu haka zan ce sama-sama ake iya ana ganin su. Kafin nan da ana ba da daman a gan su kaman akai-akai, sannan kuma amma ba mu dama mun je mun zauna da su zuwa tsawon wani lokaci da har ana iya taimaka musu da ana iya musu abubuwa, kula da su, a yi musu wasu abubuwan da suke buƙata. To amma yanzu unfortunately ba a ba da daman wannan, ana iya zuwa a gansu ɗin da yawa ko kuma ba ma a ba da daman ko wani ya zauna tare da su ko a kula da su, duk da cewa halin da suke ciki na rashin lafiya da sauransu. Dukansu suna da fragments and bullets a jikinsu yanzu tsawon duk wannan shekarun wanda ba a yi komi akan cirewa ba ko wani abu ba. Har yanzu kuma a sanadiyan hakan suna ta samun matsaloli daban-daban. Sannan kuma idan shi, kamar yadda mun sha faɗi a da, idan shi ya rasa ido ɗaya, sannan kuma wanda yake nan ɗin likitoci sun yi warning cewa zai rasa shi idan ba a yi komi ba, kuma har yanzu ba a yi komi ɗin ba, ba a ba da dama a iya yi komi a kai ba. Mahaifiyata kanta ita ma tana fama da rashin lafiya daban-daban, amma babban ina jin rashin lafiyan da kila za a ce yana damun ta kafanta da yake ciwo, wanda kuma shi ma a lokacin da aka yi abin a 2015, a lokacin an yi likitoci sun tsara cewa za a yi mata aiki a 2016.
To amma saboda abin da ya faru da kuma tsare su da aka yi, bai yiwu an yi hakan ba. To kuma har yanzu bata samu an mata wannan aikin ba, yanzu ma bata tafiya aiki din da za a canza mata kokon kafanta ne, gwiwanta. Babban fatan mu shine a sake su, tunda shi kan shi case din abin da aka ce an riƙe su akai, to an saki duk wani wanda aka tuhuma da abin, an ce ai ma saboda ba evidence, to ta iya za a yi a riƙe wayanda aka ce su suka sa a yi abin? To shine dai wannan babban fatan mu, a sake su.
Ki nai da ni, so kike ki batar da ni, ina ji kuma ina gani, kin yi sake na fitar da sanki a zuciya ki.